اللهم لبيك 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 لا شريك لك لبيك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Shirin da za mu tattauna muku akan abin da ya shafi shagulgulan sallah da kuma shirye-shiryen sallah babba da kuma yanka da abubuwan da za su iya biyo baya a ƙarƙashin wannan shiri na musamman. Muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala mahajjatanmu da suke wannan ƙasa mai tsarki da suka sauke farali ko kuma suka yi sauka hawan Arfa a yau. Muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunsu. Waɗanda kuma suka azumci wannan rana da ba su samu damar halartar wannan ƙasa mai tsarki ba ko kuma ba su samu damar zuwa sauke wannan farali ba, Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓi ibadu kuma ya sa a cikin mizani na ayyukan alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da ita, ba wayanmu ba ne, ba dabararmu ba ne, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu da ingantacciyar lafiya, ya ba mu ikon amfanuwa da ita ta hanyoyin da ya dace. Masu kallon mu, ba tare da tsawaitawa ba, wannan shiri ne na musamman da za mu ba ku dama kuma ku shigo a cikinsa domin a sharakawa ko kuma kasancewa a cikinsa don tattaunawa muhimman al'amura da za mu tattauna a kai. Baƙon da muke tare da shi ko kuma ba baƙo ba ne a wajen ku, ɗan gida ne, Sheikh Malam Abubakar Saminaka. Malam, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, akramakallah, kamar yadda na gabatar a farko, wannan shiri shiri ne na musamman kuma za mu tattauna muhimman abubuwa da yawa idan lokaci ya ba mu dama. Amma da farko za mu so a fara yin shimfiɗa a kan ita kanta ranar Idi ta babbar sallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وجميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان اتباع إلى يوم قيام الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da iyayena da abokan arziki a cikin sassan duniya da ko'ina. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, ya cancanci in ƙara gode ma Allah akan wannan ni'ima. Da fatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya sadar da mu da alkhairinsa, kuma ya samu daidai da fassarar magabata salaful umma, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Abu ne sananne idan an ce yau Arafa, babbar rana kenan. Ai a shekara ba mu da wata babbar rana kuma da ta wuce rana Arafa, ta ma kaita. Ai ta fi ƙarfin ranar Juma'a, ta fi ƙarfin ranar Idil Fitr. Ita wannan ai rana ce mai misalta mana ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Ashe rana ce da ya kamata ɗan adam ya kasance yana mai tsokaci game da wasu abubuwa. Na farko, ya gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya kaddarce shi ya kawo. Na biyu, ya yi ƙoƙari ya nemi neman yarda Allah cikin wannan wuni, kamar yaya? Ta yin ayyuka na alkhairi da yin kuma fata ta alkhairi makanshi da ƙasa da kuma 'yan uwa. Don haka wannan shine babba. To wannan rana tana da ibadoji da Allah Subhanahu wata'ala ya sanya a Makka ga mahajjata da kuma wajen Makka. Daga cikin abubuwan da za a yi yau akwai ita tsayuwa Arafa. Bayan tsayuwa Arafa, A yau ne fa ake dawowa Muzdalifa a kwana.
Na'am.
A yau ne an zo Muzdalifa za a yi magariba da isha'i haɗe. A yau ɗin nan ne ake buƙatar mutane su kasance su dulmuyu da ambata sunan Allah subhanahu wa ta'ala da wani iri, duk da yake akwai wasu ranaku, amma da ita wannan ranar wato muhimmiya ce.
Na'am.
Kafinta akwai ayyuka na alkhairi, bayanta akwai ayyuka na alkhairi. Wannan kenan abin da ya shafi Makka kenan ga mahajjata. To a nan gida kuma a yau akwai azumi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana cewa azumin nan ya Allah subhanahu wa ta'ala zai yafi mutum laifin shekara biyu, na shekarar ta wuce da wadda take bayanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ai ba ƙaramin alkhairi ba ne ga wannan wuni.
Na'am, ƙwarai ko.
A wannan wuni na yau ake da buƙatar tanadi na abin da za a yi gobe. Menene? Akwai idi nan wajen Makka kenan, ko ba haka ba? Akwai ma Makka din a duk idi ya zo shi ne, sai dai mahajjaci shi ya riga ya Arafa shi.
Na'am. Ya yi tashi.
Wannan shi ne.
Na'am.
To bayan wannan kaga in an yi idi akwai sauraron huɗuba.
Na'am.
Ita huɗuban nan ai huɗuba wani jan hankali ne, ƙa'ida ne liman ya tattara hankulan mutane wuri ɗaya, wajjaha su ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am, da karɓar wani saƙo na musamman ƙila misali.
Duk da yake akwai yawwa, Allah ya saka da alkhairi, ya yi musu taujihi mai kyau, wato fuskantarwa zuwa ga ayyuka na alkhairi, ya ƙulla alaƙarsa sosai da tauhidin Allah subhanahu wata'ala, ya nuna musu muhimmancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta yi mai kiɗa ko ta yi mai waƙa ba, a'a, wajen yi mai abin da Allah ke son a yi, wajen tsoratar da mutane akan saba mishi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Falyahdhar alladhina yukhalifuna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa ati'u Allah wa ati'u rasula.
An amrihi.
Khutubobi dai irin wannan, bayan ya kulla alaƙar su da wayannan abubuwa guda biyu, wato Allah subhanahu wata'ala da kuma manzansa, sannan ya kwadaitar da su ga binciken su gano menene addinin da Allah ya ko annabin da shi.
Na'am.
Saboda zamani muke ciki wanda bidi'o'i sun yawa, akwai wanda ake shigowa da su ƙarƙashin sunna, akwai wanda masu ƙarara za su hito suna yaƙi da sunna.
Na'am.
To duk wannan ya kamata liman kowane iri ya riƙe amana game da wannan.
Na'am.
Idan ya ƙare kuma sannan ya gabatar da dabba shi ta layya, wato sai ya yi layya.
Yanka. Na'am. To akramakallah, kafin mu kai ga yankan, idan muka tsaya ƙarƙashin huɗuba na ɓangaren huɗuba da limami yake gabatarwa, shin ya dace limamin da zai gabatar da huɗuba ya yi dubi da nazari akan ƙila halin da al'umma suke ciki a wannan halin, ya ƙara ƙoƙarin ɗora su akan hanya?
Eh, eh. Dama idan liman ya kasance haziki mai hikima, wato kullum yana lura da yaya manzon Allah ya rayuwa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wata matsala ta faru, yanzu zaka ji ya ce ya azame shi membari, akan ta zai ja hankalin mutane don a zaɗa wurin.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ko ba haka ba? Kamar lokacin da ta faru tsakanin Barira wanda Nana Aisha radiyallahu anha, wannan baiwa da iyayen gidanta suka nemi su yanta ta, amma waliti in Nana Aisha ta biya zai kasance gare su. Ai kaga manzon Allah bayan ya wafaka sai da ya hawo minbari sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ba'du fama balu rijalin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillahi wala fi sunnati rasulihi ma kana min shartin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu.
Duk abin da ya faru kaga manzon Allah ya wa'azi game da wannan. Ana nan wata wasu mutane sun zo mujita bin nimari, sun zo suna ɗaya da tufafi masu launi ko binan alamar tufafi masu kala na abin ganda misa haka.
Na'am. Wata kala haka
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi mutanen kulluhum amatuhum min mudara, bal kulluhum min mudara, don ma yan mudara ne, ba wani wanda adda complete na tufafi illa kawai menene, wato wani abu ne suka sa, bayan sun sa shi wato sun hude shi kamar irin fata haka, sun laga akan tarkuwa, wanda shine Bahaushe ke ce ma taguwa.
Masu fatsi-fatsi kenan ko?
Wato sun aza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ganin halin da suke ciki, take aka yi kiran sallah, an yi sallah, ya tashi, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhal ladina kaza kaza, ya ayyuhu tasaddaqa rajulun min dinarihi min dirhamihi min sa'i burrihi min kaza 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 kaza. To haka ya kamata limaman mu su lura, idan ga yanki an damu da fashin kai, to ya kamata liman ya tashi tsaye ya ja hankalin mutane, ba kawai in ya tashi kawai ya ja yana da sarki ya yi sama da sarkin ya buga ƙasa, ya ja gwamna ya buga ƙasa, sai sarkin ya ɗaure ka.
Na'am.
Gobe ba ka sake wa'azin, kaga an samu matsala, ko an sake ka, ka cutar da al'ummarka.
Ƙwarai ko. Na'am.
Ina fata muna tare. Duk da yake ita jarrabawa mai wa'azi yana iya samu, amma kullum ka yi ƙoƙarin ka ga menene mutane suke yi Me suke da buƙata Shine sai a yi musu huɗuba a kan shi.
Suke buƙata ko. Halin da suke ciki.
Dama huɗuba abin da amanata jan hankali da faɗin kalma mai nauyi, a ce khatabahu, ya yi mishi huɗuba, wato ya ba shi shawarwari na abubuwa masu kyau. Don haka ina kira da babban murya da Allah limamanmu su yi ƙoƙari su zama haziƙai, ƙwararru, wayayyu, masu lura da me ke shigowa, me ke fita, me ke kurɗawa, me ke tasowa sama, sai su rinka huɗubobi a kan shi. Allah ya taimaka mana.
Amin. To akramakallah, idan muka koma ta ɓangaren layya ɗin, kafin mu ji yanka da makamantansu, har ila yau duk da dai kusan kila yanzu malamai suna ta faɗakarwa da tunatarwa akan irin dabbar da ya kamata a ce an yi layya da ita, to za mu ƙara so a ƙara ɗan faɗaɗa bayani domin su ma waɗanda suke da niyyar layya su san waɗanne dabbobi ya kamata su yi amfani da su da kuma lokacin da ya kamata su yanka.
Na'am.
A'a, don kwaɗayin lada tun da sassafe za ka yanka ne ko sai ka jira wani abu daga baya?
Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Farko ta kuma mu sani layya ibada ce. Mu sani layya ibada ce.
Na'am.
Ba a yin ta sai don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala da kanshi ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ku sani namanta da jininta da aka zubar ba zai samu kai ga bagiran da Allah subhanahu wa ta'ala ke isar da wato lada ta wayannan dabbobi da ake yankawa ba.
Na'am.
Sai an yi abin tare da takawa. Menene takawa? Sanya shamaki, kariya tsakaninka da me azaba Allah subhanahu wa ta'ala wajen sadar da umarnin shi da nisantar hane-hanen shi. To idan muka riga muka san cewa layya ibada ce, wannan zai ba mu damar mu bincika ya ake yi. Dan ita ibada da azata da kaifiya da ake yi, duk wanda za ka yi haramun ne sai ka samu dalili da Allah subhanahu daga Allah cewa shi ya shir'anta ibada.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Kira na farko Malam Abdullahi daga birnin Kebbi, a karamakallahu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka ɗaga sautinka kaɗan Malam Abdullahi, ka nisa da akwatin talabijin ɗinka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka ji mu ta wayar tarho da kake tare da mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ka ji abin da muka fara tattaunawa da shi. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina da tambaya ne game da aski.
Na'am.
An ce duk wanda yake da niyyar yayi layya to kar ya aske, kar ya taɓa gashin kansa sai idan har ya yanka dabbarsa.
Na'am.
To na ji wani ya fatawa cewa a ranar 9 ga wata kamar rana irin ta yau, idan dare ya yi mutum na iya yin aski.
Na'am.
Wannan ya tabbata? Tambaya na farko kenan.
Na'am.
Tambaya na biyu shine game da maganan huɗuba da malam yake ƙarfafawa, wato yanayin yadda limamai da malamai da za su ko da suke jagorancin jama'a sallah, wato yanayin huɗuban da za su lura da irin ababa waɗanda yake faruwa a cikin al'umma.
Na'am, haka.
To, akwai wata ɗabi'a wanda yake mutane gaskiya sun ginu a kai, kuma ana ta bakin ƙoƙari ana wa'azi sosai a kai, amma mutane ba su ɗabi'antu a kai ba.
Na'am.
Ana yin sallaman sallah sai su ga mutane na tashi suna tafiya, liman na huɗu ba.
Ba shakka.
To, waɗanda suke yin wannan suna da raguwar lada ko menene laifinsu, menene kuskuren tashi a bar liman yana huɗu ba kuma ana ta surutu?
Na'am.
Wannan su ne tambayan da nake da su. Jazakumullahu khairan.
To muna godiya Aidi Abdullahi daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Keffi ne, Keffi, jihar Nasarawa ba
Keffi? Ok, to mun gode Malam Aidi Abdullahi daga Keffi, jihar Nasarawan tarayyar Najeriya. Akaramakallahu, kaji tambayar Aidi Abdullahi Wanda ya kira mu daga Keffi ta jihar Nasarawa yake tambayar farko akan aski da yake cewa ya ji wasu sukan ce akan yi kamar irin wannan rana ta 9 ga wata da daddare idan mutum kenan zai yanka. Sai tambayarsa ta biyu da yake magana akan huɗuba da irin halin da mutane suke tsintar kansu sadda za a sallame sallah, za ka ga mutane sukan tashi, wasu ma su ma koma ɓangare daban su aza hira, su fara hotuna, wasu ma kawai su tashi su ta tafiyarsu. To za mu so a fara karɓa mishi ta ɓangaren aski kafin mu ji ta huɗuba.
Alhamdulillah, Allah ya saka ma Malam Abdullahi da alkhairi, saboda tambayoyin da ya tambayoyi ne na abin da a waƙi.
Na'am.
Tabbas akwai maganganu da dama suna cewa ma batun askin ma ai bai ko taso ba, kaza kaza kaza. Saboda malikiya kaza kaza. Malikiya alhamdulillah akwai maganganu da mutane ke yi hamma cikin malamai, amma kullum idan aka samu wanda ya kowa karatu cikin mutane ya ce ga abin da annan, to ina ganin al'amari ya ƙare. Wani ne ya fi kowa karatu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin mutane, cikin halittu, ai annabi ya fi kowa karatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ne ke turo mai wanda zai faɗa mai karatun yana ɗanye ya faɗa mishi. Kuma shi ne ya ce idan har an samu wannan mutum zai yi, to shi kenan ba sai ya askin ba, sai ya mi, sai ya yi layyashi.
Sai ya yanka. Na'am.
Sannan ko ga aikin hajji, Ubangiji ta'ala cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu.
Hatta yablugha al-hadi mahilla.
To wannan sai mutum ya ce ai aya ce, ai game da aikin hajji ne.
Na'am.
To nan fa annabi ya faɗi magana, annabi za mu bi ko tawa bai yiwa ya ce ai wasu sun ce kaza kaza kaza, mu yanzu malikiya muke bi kaza kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
A malikiyan ma da mutum zai ɗauki muktasar lawali, kuma muktasar lawali wato Mukhtasar Khalil, shi kanshi muktasar an rubuta shi ne don ya kasance lima bihil fatwa, ga abin da fatawa al-imamu Malik take a kai.
Na'am.
Muktasar lawali an rubuta shi ne don ya kasance a kan lima bihil fatwa, ga abin da fatawa al-imamu Malik take a kai. Akwai wasu akawal waɗanda ana ɗan samu su ɗan saba, amma wannan ba ta ciki. Wato magana ce mai ƙarfi sosai a gidan malikiya. Idan na ce mai ƙarfi ba ina nufin wa farilla ba, a ina nufin dai ta fi wancan zance na cewa ba ana yin askin ƙarfi.
Na'am, kamar ranar 9 ga wata kenan.
Kamar ranar 9 ko ma ba ranar 9 ba. Ai da yi da ranar farkon wata da ta biyu da ta uku da ta huɗu ta biyar ta shida ta bakwai ta takwas ta tara, duk kowace duk guda ne.
Duk guda ne. Na'am.
Don haka mutum ya yi haƙuri sai ran nan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sallam kuma manya-manyan jigajigan malamai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wannan hadithi fa su Shu'uba suna cikin sanadin hadithin wa. Sannan ga Malik, Malik fama baluka bi Malik, me kake nufi da Malik? Don haka Malam Abdallah, inda sarari dan Allah da kumba da gashi, in ba shi ya bantale kumba kenan ko gashin ya cire mutum ya goge, to wannan sai a yi haƙuri, wato a yi wancan abin saboda mai neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Da kanshi. Na'am. To akramakallahu, har ila yau bari ko za a ɗan ƙara faɗaɗawa, misali ta ɓangaren gashi, akwai shace gashi haka da makamantansu. To mutum zai iya watsi da wannan koko zai iya ci gaba?
Shi ai tsafta kuma shari'a tana buƙata.
Na'am.
Ai askin ne aka ambata, shi ko shace gashi ko tajewa in ji kanawa.
Tajewa, eh.
Yau wato kaga ai ba
Ba wani abu.
ba aski ba ne.
Na'am, to tambayar shi ta biyu yake magana akan huɗuba.
Yawwa, askin aka ambata. Wannan jan hankali.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulrashid Sani Umar daga Bauchi a Najeriya.
Malam Abdulrashid.
Alhamdulillah, ina yi wa malam barka da shigowa. A tambayar da nake so ko karin jan hankali da nake so malam yi wa al'ummar musulmai, musamman matasa wanda Allah yake ba su dama amma su ce ba za su yi lahiya ba saboda menene wai ba su da mata.
Masha Allah.
Wannan da
Na'am. To wannan kira na Abdulrashid daga Bauchi, ka ji magana shi, amma bari mu koma kan ɓangaren huɗuba da na'am, eh.
Tanadi ya yi magana shi. Babban makasudi duk dai jan hankali ne mai kyau, na ji gwargwado. Babu shakka mun riga mun ɗabi'antu da wasu abubuwan da Allah ya taimaka kuma Allah ya ba mu iko mu gyara. Idan nace mun ɗabi'antu ina nufin mu Hausawa. Me yasa nace mu Hausawa? Saboda mu na sani. Ko ba haka ba? Kuma hannan ma wasu zaka ga Dai in huɗu ba ta zo sai ka ga mutane ba su suka tsayawa ba inda ta idi ce, saboda an ce ai ba farilla ba ce, kaza kaza, amma yana da kyau mutum ya saurara.
A saurare ta.
To
Kuma dan sun ga ƙila ko ana dan yin ta ne bayan sallah, tunda sun gama sauke farillar tasu, ko kuma wani abu makamancin haka.
shine amma dai kullum ce musu ai mustahabbi ne kaza, kuma babu dama a ƙara tunda bata zan farilla din ba. To amma abu in shari'a ta ce yana da kyau, shin sai kuma ni da ɗan shari'a ina bijire mishi na kyauta? Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata malamai su rinka yi.
Na'am, mun samu wani akan layi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira a karan.
Yana da kyau malamai su ƙara ƙoƙari sosai wajen jan hankalin mutane. Huɗuban nan ta idi tana da ƙima, mu rinka saurarawa mu ji menene liman zai yi. Za ka ga maliman yana fassara huɗuba hirgice saboda me? Kai ina takalma na wani yaro kenan ya kaza kaza, kai wane, to wallahi za mu wuce mu baku.
An raba mai hankali.
An raba mai hankali.
Wasu ma ƙila suna bayan shi ana ta surutu, wasu suna ta ɗaukar hoto da makamantansu.
Ana ta rigima. Abin ba daɗi wallahi malam.
Na'am.
Wannan kaga bai dace ba, kuma yana da kyau a ce mun nisanci irin wa'annan abubuwa.
To kenan akramakallahu misali
Musamman ma da wani wanda ba musulmi ba zai zo ya ga irin yadda muke wa limamin yana huɗu ba,
lokacin an zagaye shi ko wani abu makamancin.
ana rigima, ana ta kuwace kuwace, sai a ce to ai ma ba su koda mu ma da abin ba.
To a nan akramakallahu misali ya dace a yi kira kenan ga irin misali hukumar da ke kula da masallaci, 'yan agaji da duk waɗansu waɗanda haƙƙin.
Kaga wannan bai daɗi ba.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Murtala daga Yawuri, jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Na na'am.
Barka da shigowa.
Malayin lafiya.
Alhamdulillah, ka ji irin abubuwan da muke tattaunawa, ba mu san me za ka ce ba.
To, insha Allah ina malam barka, fatan alkhairi.
To masha Allah.
Eh, na kira insha Allah ɗaya daga cikin ɗaliban shi ne.
To mun gode Malam Murtala daga Yawuri a karamakallah.
To masha Allah, na gane shi.
Nake cewa ko za a iya kira misali ga irin waɗanda ya kamata su kula da tsarin masallaci da lura da lafiyar jama'a da ababen hawa da makamantansu. Shin idan lokacin huɗuba ya yi ta sallar idi, yin ƙoƙarin kawar da jama'a daga bayan liman don ƙoƙarin kautar da shi daga samun ruɗu da wasu abubuwa makamantan haka da duk wani abu da zai iya kama limami a ɗan hayaniya haka kusa da shi.
Alhamdulillah, yan agaji ai suna ƙoƙari saboda ni na sani.
To ga kuma wani har ila yau akan layi. Assalamu alaikum. Mun rasa wannan kira.
Yan agaji suna ƙoƙari saboda ni na sani. Ina daga cikin masu yin bayani wajen idi kuma liman yana yi. To su gehen agaji in ka zo za ka ga tun kafin ka zo ma za su faɗa ma ga tsare-tsare da wani iri. Amma da zarar an tashi fa, abin da shi Malam Abdullahi ke faɗi, da zarar an ce an sallame sallat, liman na batun yi, za ka ga wurin kamar dai an busa ƙaho, kamar dai yau ne tashin kiyamat. Haka za ka ga mutane be kuma ran rana ce ta babbar riga, duk inda ka buga kamar ana kamun kifi Argungu ko ina ana ta abubuwa.
Subhanallah. Kowa ya tashi. Na'am. Allah akbar. To ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Hello?
Alaikum assalam, da wa muke magana?
Hello?
Muna tare da kai.
Yawa, Umar Abdullahi ne daga Kano.
Masha Allah, Malam Umar daga Kano. Umar, ba ma jin ka.
Ina kan bayani.
Malam Umar, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka samu damar sauraron mu yadda ya kamata. Mun rasa kiran Umar Abdullahi daga Kano. Amma akramakallahu, tambayar Abdulrashid Saleh na Bauchi yake cewa ya kamata a yi kira ga wasu jama'a a kan wani ɗabi'a da suka ɗauka ko ta ɗabi'a da suka ɗauka ta cewa ba za a yi layya ba ko dan ba a da mata. Ƙila mutum kuma an ga yana da wadatar da zai yi layyar, amma sai ya ce shi ba zai yi ba saboda rashin iyali. Nan ya kamata a yi kira akan masu wannan ɗabi'a.
Wallahi yana da kyau. Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya tashi kwaɗaitawa game da layya, ba wai ya keɓance mai aure ko mara aure ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man kana lahu sa'a, wanda ya zan yana da yalwa wadata, falam yudhi, sai ya zan bai yi layyar ba, fala yaqrabanna musallana, kada ya kuskure ya kusanto mi wurin sallam.
Na'am. Allahu akbar.
To in ya san irin haka, kaga ai bai kamata kuma duk abin da zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da ke kira a zuwa masalla, kaje kuma yana cewa duk wanda adda kaza kuma kada ya kuskure ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam. Bai
Ai kaga yana da ƙarfi sosai.
Ƙwarai ko.
To yana da kyau a ce mu yi ƙoƙari mu himmatu. Na sani akwai cikin yankin mu wasu wurare in ka ga da ake layya abin zai baka mamaki. Yaro ƙarami sai ka ga yana ta ƙoƙari tun in ya je makaranta ta boko za a bashi kuɗi ko islamiyya, yana ajewa, yana tanadi, yana ta tarawa, yana ta tarawa.
Yana ajiyewa. Ko ɗan taure ne ya yi ƙoƙarin gani.
Ko ɗan taure ne ya yi ƙoƙari, kafin ya girma sai ka ga ya riga ya saba da wannan ibadat.
Allahu akbar.
Ya saba da karatu, ya saba da sallah cikin jam'i, ya saba da mi, ya saba ya je an dai horar da mutum. Wato in ka ce yankin Maiyama, irin Koko nan, Ƙaraye, Kamba, abin da ya ɗauka zuwa yankin Jega zuwa dai sama, za ka ga wuraren gaskiya ina yaba wato abubuwan ƙwarai.
Na'am.
Yarinya wannan ana yi mata aure sai ka ga layya take yi da kanta, ba sai ta jira miji yayi ba.
Da kanta, ba sai ta jira miji ya yi mata ba.
Sai ka ga a yi cinama, a yi sadaka, yaro kuma ya wadatu ba sai ya je ɗaukar ido wasu wurare ba.
Allahu akbar. Na wani wuri ba.
Sai ka ga lada, ga kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To akramakallahu, idan muka dawo akan maudu'in mu na layya, bayan mun ji irin dabbar da ya kamata a ce mai layya ya yi layya da ita wadda ka fara bayani a can baya. So za mu so mu ji irin lokutan da ya kamata a ce ma wanda yake da niyyar yin layya ya yi.
Babu shakka ita kalmar layya, layya ma ai larabci ce. Bahaushe da kurin ya maishe ta la ne saboda muna cewa walal lalina.
Na'am.
Amma duhiyya take ai ko udhuhiyya ko idhiyya ko gata nan dai sunaye daban-daban, duk da yana ba da ma'anar mai dabbar da ake yankawa.
Na'am.
Ana ce mata duhiyya ne ko udhuhiyya saboda jingina ta ga lokacin duha, lokacin hantsi ne ake yanke ta.
Na'am.
Dama ga shari'a zaka ji dabbobi da dama masu irin wannan suna, kamar dabbar da ake yankawa lokacin mutum ya yi tamattu'i ko kirani ya gabatar kyauta, sai a ce mata mai hadaya, ko ai kalmar hadiya ai kyauta ne.
Na'am. Na'am, ƙwarai.
Eh? Amma sai aka sama dabba mai suna saboda alaƙa ta da daidai abin da ake yi da wannan.
Hadaya. Wannan abun.
Kamar wadda aka yi saboda mutum ya samu kila bai samu wato kwana Muzdalifa ko bai samu kwanakin nan na Mina da ake yi ba da sauransu irin waɗannan abubuwa ko aski, sai a ce maman fidiya, fida'i kenan, ya fanshi wannan abin. Wadda ake yi saboda mutum ya kashe wata dabba sai a ce mata jaza'u saidi. Wadda ake yi lokacin da ake gusar da su mai yaro ranar 7, ana ce ma dabba mai aƙiƙa. Wasu na cewa ai su mai yaro, ai dabba ta suna ita ake ce ma aƙiƙa.
Ranar suna kenan.
Ba ita ake ce ma aƙiƙa ba, ana ce mata aƙiƙa amma ga ma'ana ta biyu. Ma'ana ta farko ya ce aƙiƙa wannan suma ake ne. Imrul Qais cikin diwanin shi yake cewa aya Hindu la tankihi buha, yake Hindu kada ki auri wawa. Alaihi aqiqatuhu ahsaba, gashi nan da suma ga kanshi ta yi ja baya taje sumat. Kaga aqiqa menene? Suma. To amma sai zan lokacin da ake yanke wake askin suma yaro, lokacin ake yanke dabba, sai aka ambaci dabbar da suna me?
Suma, na'am. Haƙiƙa.
Aqiqa. To ta wannan ne layya ita ma ana ambata ta dhahiyya saboda lokacin hantsi ake yankawa.
Na'am. Na'am.
Ba a son mutum ya yanka kafin hantsi, sannan kuma ba a yankawa sai bayan yankan liman. Sannan shi kan shi liman ba zai yanka ba sai ya yi sallah, ko ya yi sallah sai ya yi huɗuba. Nan wajen huɗuban ne zai faɗa wa mutane bayan ya ja hankalinsu game da tauhidin Allah da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya koya musu su ba kulla ma juna sharri, saboda kullin sharri yana iya kawo ƙiyayya mai nisa tsakanin al'umma.
Sallallahu
Sannan ya kudatar da su game da haƙuri, duk abubuwa da ya kamata a yi sai ya yi ƙoƙari ya sanar. Sannan ƙa'ida ne kuma ya yi ƙoƙari shi Imam Hauwa yau wato ya ƙara lallasan mutane game da cewa layyana in za su yi su yi ta don neman yarda Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kuma ya ce ga tsari don mai wadata ya yi ƙoƙari ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda kaga ko da mutum bai ne ya yi ba, in ya ji wannan huɗu ba, in bai sami yau ba gobe sai ya yi, tunda har kwana 3 ne kwanakin da ake yin layya.
Haka, na'am.
Duk waɗannan suna cikin abubuwa.
Na'am.
To sannan kuma ba kowace dabba mutum ya ga dama zai yanka ba.
Yauwa, dama gaɓar mu ta gaba kenan. Ya kamata mu ji nau'in dabbobi da ya kamata a yanka da su da kuma irin haddi ko kuma kwanaki da mai layya zai iya kaiwa idan ya yi wannan layyar ko ya yi wannan yankan.
Masha Allah.
Yana da yanka ko kuma kada ya wuce haka ko kada ya kai haka?
Babu shakka, duk lokacin da muka lura da ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya mana, sai mu ga ni'imomin suna da yawa. Daga cikin ni'imomin, bayan an cire ta musulunci, ta samun iyaye, ta samun rayuwa, ta samun karatu, ta samun mi ka gane cewa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ya kamata kai koyi da shi, ka yi wannan duka gano. To in kan lura da ni'ima ta sutura, ni'ima ta wurin bacci, ni'ima ta iyali, ni'ima ta haihuwa, ni'ima ta abincin da zaka ci, ni'ima ta ka falka ka je ka yi yawo ka dawo, ka gamu da wani ya yi yana cikin kare kanshi gwargwado, ka iske mota ta take shi, kai ka ga kana izgile saboda Allah ya kuɓutar da kai. Sai ka dawo ka lura yanzu ko akan tsuntsaye kurum tuna da rai Allah ya baka dama ka yanka ka ci. To ka lissafa tsuntsu nawa ne an ka ba mu dama, dabba nawa. To in kan lura sai ka ga dabbobin da aka halatta mana ba su ƙidayuwa ga mutum, don wasu ne ka sani, wasu baka sani ba.
Na'am, to akramakallahu, bari mu tsaya daidai wannan gaba, sai mu je hutun rabin lokaci mu dan shakata, mu karɓi wannan saƙon, mu dawo sai mu ji sauran nau'ikan dabbobin da abubuwan da zai iya biyo baya.
Ba laifi.
Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu kuma ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri na musamman da muke gabatar muku, waɗanda muke tattauna muhimman al'amura da suka shafi ranar sallah da kuma ranar Arfa da ma wasu hukunce-hukunce da ya kamata mai layya ya kiyaye da sauran kuma al'umma abubuwan da ya kamata su bi. Ku kasance tare da mu a wannan tasha taku ta Africa TV 3 wadda muke gabatar muku da wannan shiri. Za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku.
لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Bismillah Allah khaliki sarki ɗaya, ka nufe ni zan wake akan hajji gaskiya, ka daɗo salati gun sakatimul anbiya, har alihi da sahabihi na nuniya, ya rabbu sani na yau kasidar gaskiya. Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Alhaji ko hajiya na yi muku gaisuwa, samun ziyartar hajji domin ‘yantuwa. Zanyo jawabi ce akan haji ‘yan uwa, domin farilla ce akan mu fa ‘yan uwa. Dukkan mai iko in ya samu zai je gaskiya. Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko kudurtar ni ya ce harama gun Alhaji ko hajji ya yi an zama. Aikin haji na so a yau ba gardama, ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya. Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Akwai dawafin al'ifala ‘yan uwa, yin kewayonka a ba kusan haka ‘yan uwa, sannan Safa wal Marwa sayi ‘yan uwa, rayi ta ne ku fahimta ku ‘yan uwa, tsayuwa akan filin Arfa shi ma ka gaskiya. Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Ita ka'idar aikin hajjin dole kewaye ita Ka'aba, ku sani faɗakin Rabbu ne wanda an gina ta da martaba. Ita ce faƙiblar duk masallatai ku zan mata duba, domin akwai babu salama nan ɗakin Ka'aba. Ku sani abun so ne shigarta da martaba kuma gaskiya. Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Makaman Ibrahim zayo ziyara gaskiya, sai Raka'a biyu za a yo ku tambaya, duka alhazai za su dace baki ɗaya. Sai rijiyar Zamzam a nan take, ‘yan uwa mi dubiya, shi shan ruwan ta abin so ne tsarin Islamiyya. Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Kafin mutum yayi niyyatan aikin haji, to zai yi wanka, wanga sunna ce kuji, kuma har wa yau an so fa yankan farce ita ma kuji, gashi na mara duk ku aske dan kuji, gashi na baki ku sassaye jimla dai ku yi gaskiya. Marhaba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Kuma har wa yau an so a zan wanka shiga a cikin Maka, shi ma abun so ne mu zan aikatawa ku ji gaskiya. Kuma sai da waful alƙudum shiga gari na cikin Maka, zarar da alhaji ya shige a garin Maka, sai ya je masauki don kintsawa tsarin Islamiyya. Ba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Duk wanda ya taɓa ayyukan haji gaskiya, shi zai yi morewa da ƙarin tarbiya, sannan tulin zunubansa in kui dubiya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.
To wannan haka yake masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba a wannan shiri da muke gabatar muku, shiri na musamman wanda muka karɓi bakuncin Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka da muke tattaunawa da shi akan abubuwan da suka shafi ranar Arfa da kuma ita kanta ranar Idi da ma sauran abubuwan da za su iya biyo baya. Kada ku manta, za ku iya kuma kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri ta hanyar kiran mu ta lambar wayar da kuka saba. A akaramakallahu, kafin mu je hutun rabin lokaci mun fara magana akan nau'i na dabbobi wanda kaɗan fara shimfiɗa akan tsuntsaye da makamantansu.
Ubangiji ta'ala Da nau'o'insu nake cewa ba mu iya lissafe su.
Na'am.
To amma duk da haka kuma Ubangiji ta'ala da yake layya ibada ce, ya tsaman muna kuma irin dabbobin da kuma za a yanka.
Na'am.
Wato ba kada ka ga zakara ya girma ko ya yi kyau ko da miliyan 100 an kashe shi baya layya.
Ko ya yi lafiya.
Ba ya yi, dan shi wanda ya ce a yi layya ba haka ya ce a yi ba. Abin nan ibada dole sai an yi yadda shari'a ta nuna a yi. Idan ba a haka ba, ba a cin nasara.
Allahu akbar.
Da za ka samu gidan kaji mai kyau ka saye zakarun da a ciki duka yanka, ba a ce mishi layya. Da za ka samu jimina guda 1000 ka yanka, ba a ce mishi layya.
Allahu akbar.
Ko jajibir ba a ce mishi ga tsari shi ko na Hausawa. Saboda jajibir shi kuma ya kaga sa ake yanka ba.
Wasu ake yankawa a yi kaso a yi wani abu makamancin haka.
Wannan shi ne, ka gani? To wannan shi ne, don haka layya ta kasance ne akan jinsi na tumaki da awaki, shanu da raƙuma, bayan su ba wani. Tunkiya, rago, akuya, bunsuru, saniya, sa, raƙumi, raƙuma, wayannan su ne ake yankawa, ko gajejeru ko manya ko masu ƙaho ko marasa ƙaho, abin da ya shahi shanu kenan zuwa tumaki da awaki, tunda raƙumi ba ƙaho yake yi.
Na'am. Ko ja ko fari ko baƙi. To misali akwai wani launi haka da irin dabba, misali ta ɓangaren tumaki za ka iya ganin wata ja ce ko kuma wata balami ce tana da ratsin kala kaza da wani abu mabambancin haka.
Ba shakka ita dai abin da ake so a samu ƙiba-ƙiba cikin dabba. Idan an ce ƙiba-ƙiba, dabbar da an yanka ta zaka san dabba ce an ka yanka lahiyayya wadda ta cika sharuɗa na lahiya, saboda shari'a ta tsananta wajen cewa sai an yanke mai lahiya, saboda kada mutum ya je a yanka dabbar kuma da bata da lahiya wajen neman ƙiba kuma a je a samu rama ko kumburi, kaga wannan baya da kyau.
Ta ƙoshi. Na'am. A jiya sun rama. Haka, na'am.
To shari'a ta tsananta sosai, wani zai ga kai ai shari'a ta tsananta yanzu wannan kaza kaza, a'a, kai ake wa gudu. Kai ake wa gudu ka zan kai hasarar lada, kai hasarar lahiya, kai hasarar kwaikwayon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ya haƙuri idan habba ta kai ba, Ka yi haƙuri, niyya kana nan, ba lada ake so ba za ka samu. Shine. Amma in kuma akwai sarari, to kada a sa kyama da ƙiwuya da kasala da nakasa, wato a je a sai wanda bai dace ba a ce an yanka. Eh, ni abin da yasa ai mutane sun ɗauki layya kamar wani abu, shi yasa ma Allah ne ban suru na saya layya wani abu ce.
Shi yasa kawai gashi.
Eh, layya wani abu ce, kai ne baka ɗauke ta wani abu ba, amma ai wani abu ce. Ai in mata kake nema ba ka yi ka ce ai tun da mace ce kawai bari ka je ka sai mata dan kallabi na ₦200 ka bata, ai duk guda ne, kaza kaza kaza.
Duk wanda aka samu.
Wannan ba haka abin yake ba, kai ka sani. Sai ka je mutum cewa mutane sun ɗauki layya kamar wani abu. Layya gafa mustahabbi ce. Eh, sai ka ce mustahabbi mu gidan Malikiya. Sannan ko gidan Malikiya ai ba ittifaki aka yi ba. Ina fata muna tare sosai, duk da yake ba hili na tattaunawa na saɓani ba, yana da kyau sai mu sani.
Na'am. Na'am. To akramakallahu, bayan mun ji waɗannan eh, launi to.
Ka ce launi. Eh, to ai launi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga cikin dabbobin da ya yanka cikin raƙuma, ce ya yanka wani rago yana dubi cikin baki, yana taki cikin baki, yana kwanci cikin baki, kenan yana da kwalli, mana ce mai kwalli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato in rago na da abin nan ga ido, irin manyan idanu haka irin na raguna dai wanda zaka ga wato baki sosai ga kafa, ga idanun da can kafafu, sannan kuma nan ga cikin ya za akwai bakin.
Zagaye ga idanuwan shi haka, eh. Eh. Ga idon shi, Takon shi. Na'am.
Almuhimmu dai ko mai bakin an ka samu, in ma ba a samu ba an ka samu kuma fari, kuma ya taba yanka fararen.
Na'am.
To shikenan, ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa da bakin da wani iri da wanda ba shi ba duk suna ɗaya daga cikin dabbobin da aka yankawa muddin sun cika sharuɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mai ido ɗaya ba a sanyi da mai ido ɗaya, saboda mai malamai sun ce kamar mai cikin Nasrul Wurud suke cewa mai yiwa saboda ita mai ido ɗaya ana barin ta ta je wajen kiwo. Idan ta je wajen kiwo za ta ga rabin haki ne, ba duka take gani ba. Idan na ce haki kanawa ciyawa nake ne.
Na'am. Ciyawa.
Yauwa, tana ganin rabin haki, ba ta ganin rabi.
Na'am.
Don haka sauran 'yan uwanta kuma suna ganin wannan gehe su ɗiba su ci su ƙoshi, ko da za a dawo su sun ƙoshi, ko da za a dawo ita bata ƙoshi ba, gobe a koma, jibi a koma, ko da za a hankalta dabban nan ba ta da irin abin da ake so na dabba.
Ba sa su ci. Tana ja baya. Na'am. To akramakallah, a gurguje za mu so mu ji haddi rana saboda yanayi na lokaci ya fara ɗaga mana hannu.
To wannan na'am.
Wace rana ko kuma yini na nawa ya kamata a ce wanda zai layya ya yi shi, idan ya wuce wannan ya dakata kawai?
To yanzu gobe ita ce rana ta farko idan Allah ya kai mana da lahiya.
Na'am. Talata, Laraba,
Sai banda gobe, wato ina ce banda gobe ina nufin jibi banda gobe, to sai kuma jibi.
jibi. Na'am. Na'am.
To banda gata, banda citta, banda saba, duk babu wannan.
Na'am.
Eh.
Talata, Laraba, Alhamis.
Eh, to Talata ai kaga to shikenan Talata ta wannan shekara kenan.
Na'am. Ta gobe, eh.
Dan yana yiwuwa wata shekara kawai ba Talata ba ce.
Allahu akbar.
Amma dai ranar sallah dai ne mai bi mishi, dai ne mai bi mishi.
Yini na uku.
Sannan wanda zai layya ba ya ɗiba wani abu ya sallami mai aiki ciki in dai ta sallama ce, amma yana iya bayan ya sallame shi ya ɗibi wani abu kuma na naman kuma ya mai sadaka da shi, bai da laifi.
Na'am.
Amma dai ɗiba a bashi don sallama akan fiɗa da ya ko don wani abu ko don gashi ko don a'a, kai dai ka sallame shi ta hanyar abin da zaka biya shi, abin da kuma zaka ɗauka ka bashi ma in ma gaba ɗaya zaka bashi saboda Allah ai yayi.
Allahu akbar. Maimakon aikin da
Amma dai ana ci kuma ana sadaka, ana kyautata ma makwabta da shi da wani iri.
Na'am. To akramakallah, muna godiya da wannan dama da aka ba mu da kuma karɓa baƙuncinmu da aka yi a daidai wannan lokaci.
Wannan shine. Allah ya tabbatar da
Mun gode sosai.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Masu kallon mu da na'am. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu naɗe muku tabarma wannan shiri na musamman da muka gabatar muku, wanda muka karɓi baƙuncin Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka da muka tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi ranar sallah da wasu abubuwa kuma da za su iya biyo baya ko kuma sukan biyo baya. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya, mu yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dumtum fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi khair. Akramakallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Masha Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك،